Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 26. Nan ta masa bayanin abin da take buƙata. Ya amsa mata cikin girmamawa wadda har ga Allah kunya take bata. Sai dai babu yadda za ta yi, tun daga inda ta tsinci kanta bisa alƙalamin ƙaddara. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala cika umarnin Rauda da tuni ta koma wajen sa'an ne. Duk da ta san ba su zo da yunwa ba dai, amma ta sa an shirya musu abubuwan motsa baki kala-kala don karramawa. Sai furut da kayan sha. Dandanan falon ya kaure da ƙamshin abubuwa, har cikin rai Ramadan ya ji daɗin abin da ta yi. Haka ma Anna ta sake jin ƙaunar yarinya a ranta matuƙa. Kowa ya ɗan taɓa wani abu. Idan ka cire Gimbiya Sa'ada da ko ruwa bata kurɓa ba. Sai ma sake miskile fuska da ta yi tana ta harare-harare. Sam Ramadan bai ji daɗin yanayin nata ba, gashi ya san haushinsa take ji tun akan abin da ya musulubuna, dan bai yarda sun haɗu ba tun da suka dawo daga London. Sannu da zuwa ma ta waya ya mata, duk da ya je Taura House ɗin a sirrance har sau biyu. Dan na farko ko Anna ma bata san ya je ba. Bayan wucewarsa Anna, Rauda ta musu rakiya ta dawo, bata same shi a falon ba, don haka ta haura sama ita ma. A ranta tana ganin ya kamata shi ma ta haɗa masa wani abin, tunda bai ci komai ba a abin da aka ajiye wa Anna. Tsaye ta same shi a falon sama yana amsa waya. Ta ɗan dakata har ya kammala sannan kanta a ƙasa. Don har yanzu matsananciyar kunyarsa ce take ɗawainiya da ita. Na ga baka ci komai ba, ko kana buƙatar wani abu? Miƙewa ya ba tare da ya ce komai ba, don hankalinsa ma gaba ɗaya yana ga kan wayar da ya yi, da alama akwai abin da yake nema. Sai da ya ɗan yi nisa da ita, sannan ya ce, "Biyo ni da shi ciki." Ƙirjin Rauda ya harba ganin ya nufi hanyar ɗakinsa. Don taron da ta kai masa abincin nan bata kuma tunanin sake ko kallon sashen ba, balle ta sha'awar shiga ɗakinsa wata rana. Cikin dauriya da bin umarni ta amsa da to, sannan ta miƙe ta wuce ƙasa don sama masa abin da zai ci ɗin. Samun kuku da ta yi tare da Mama Ladi ya ba ta ƙwarin gwiwar haɗo abin da ya dafa na abincin rana wanda ta san zai masa daɗin ci matsayinsa na mara lafiya. Ta san dai Mama Ladi ba za ta yi sakacin da za a cutar da shi ba a gabanta. Ɗauke da kwandon da ta shiryo abincin a ciki ta shigo falon. Kai tsaye ta bi bayansa, duk da zuciyarta na lugude har yanzu. Sai da ta ƙwanƙwasa sau biyu sannan ta ɗan dakata, duk da bata ji motsi ba. Lokacin da aka murza handle ɗin ƙofar, sai ta rintse idanunta, hanjin cikinta na juyawa. Da ɗan zabura baya tare da daburcewa, ganin daga shi sai towel, alamar wanka ya fito. Bai ce mata komai ba ya saki ƙofar ya juya ciki. Kasa shiga ta yi, ta ci gaba da tsayuwa a wajen har sai da yi mata magana. "Akwai dodo ne a ɗakin?" Da ɗan rawar baki ta ce, "I'm sorry." Bai sake ce mata komai ba, hakan ya sa cikin sanda kamar wata ɓarauniya ta shigo kanta a ƙasa. Wani irin mayataccen ƙamshin turare kashi-kashi ne suka fara rige-rigen afka mata a cikin hanci. Ta ware manyan idanunta, laɓanta da ke motsa a hankali na ambata kalmar masha Allah. Don ko duk haɗuwa da tsaruwar ɗakinta da take gani, sai ta gan shi ba komai ba akan wannan. Don mata kasa kallon ko ina yanda ya kamata. Amma duk da haka ɗaki ne da zaman lissafa tsarin sama ɓata lokaci ne. Abin da kawai za a iya faɗa shi ne, Allah ka gafarta mana, ka azurta mu da aljanna maɗaukakiya. Da kyar da ta iya ɗaga ƙafa ta ƙarasa ga wasu haɗaɗɗun royal chairs farare tas da adon peach kaɗan-kaɗan a jikinsu. Ta ajiye basket ɗin akan center table ɗin da ke tsakiyarsu. Ga wani lintsime Turkish carpet da laushinsa ba a magana. Ramadan da ke tsaye a gaban madubi yana gyara jikinsa, duk yana kallonta. A duk lokacin da ya ganta a yanayin kunya irin wannan, sai zuciyarsa ta kai taka akan tambarin karuwancin da aka ce ahalinta na da shi. Yana son mace wayayyiya kuma mai shekarun da take gab da nashi. Da haka yake kallon mace mai ƙarancin shekaru ba tsararsa ba. Sai dai aka da zuciyarsa ta fara masa kokwanto da saƙa masa kalmar wauta a ra'ayin nasa. Duk da kuwa ba zai iya cewa komai game da wani abu a kanta ba, so ko kuma makamancin haka. Ya ɗan yatsi ne fuska da ɗaukar T-shirt ɗinsa faraƙal da ya ajiye ya saka ta a jikinsa. Sai wando tirikwata wanda bai ma gama kaiwa gwiwarsa ba. Ya saka shi cike da rashin damuwa da Rauda na ɗakin, ko dan ya ga ta juya masa baya ne oho. Sahun takowarsa wajen ne ya sa Rauda da ke bin ɗakin da kallo har yanzu ta ɗauke idanun ta sake nutsuwa. Sai ya zauna akan kujerar da ke fuskantar wadda take zaune. Yanda bai magana ba ita ma ba ta yi ba. Sai saukowa da ta yi gabansa ta fara cire kwanukan daga cikin kwandon. Bayan ta bubbuɗe ta nemi zaɓinsa akan abin da zai ci. "Duk wanda ya miki kisa." Ya ba ta amsa a taƙaice, hankalinsa na kan canza tasha a talabishin. Gundun bala ta zuba masa wanda ya mata ɗin. Bayan ta kammala ta koma ta zauna inda ta taso saboda tana da dokarsa ta ranar. Sai bayan kusan minti 2 sannan ya ajiye remote ɗin ya ɗauki cokali yana mai ƙura ma abincin ido kamar mai son gano muninsa ko kuma daɗinsa. Ramadan mutum ne mai tara nutsuwa akan komai. Girman kai da yawan mutane ke kallonsa da shi ne yasa komansa zaka iya masa kallon yanayinsa na isa ne, irin ta waɗanda suka isa. Cin abincin yake kamar baya so, duk da ya fi mai da hankalinsa ga nama.
Sai da ya nisa da cin abincin har ya ma kusan gama da naman ciki. Sannan ya ɗan ɗago ya dubi Rauda da hankalinta ke kan TV. "Bismillah," ya faɗa a daƙile kamar an masa dole. Rauda ta jiyo ta ɗan kalle shi, don ba ta yi tunanin da ita yake ba. Da ido ya mata nuni da abincin. Hakan ya sa ita ma kallonta ya sauka akan kwanon naman. Ba tare da ta san ta yi ba ta ɗan turo baki gaba alamar sai da ka cinye? An gaya miki duk mutuncin da nake da mutum ina masa kyautar nama ne? Rauda ta yi saurin janye idanunta jin ya mata wata fassarar daban. Ga dariya da ta taho mata a bazata tana ta ƙoƙarin kare bakinta da hannu. Domin son kore tunaninsa sai ta yi saurin cewa, "Ni ma a ƙoshe nake, na gode." Kafaɗa ya ɗan ɗaga yana taɓe baki irin na I don't care ɗin nan. Daga haka ya ɗan ƙara abincin, ya ture yana goge bakinsa da tishu da ambatan alhamdulillah. Bayan Rauda ta gama tattare kwanukan da nufin kama gabanta ya dakatar da ita. "Ɗauko min abu a cikin bedside drawer ɗin can." Babu musu ta bi umarninsa. Bedside ɗin da ta ga ya kalla ta nufa, ta buɗe drawer wajen. Takardu kawai ta gani, da haka ta kwaso su ta dawo. Ko da ya amsa sai ya buɗe file ɗin da suke ciki, ya zaro guda ɗaya turo gabanta akan center table ɗin. Ta ɗan dakata daga kwashe kwanukan da take, ta kalli takardar, sannan ta ɗago ta dube shi don neman ƙarin bayani. Hankalinsa akan sauran takardun yake. Undun bala ta ɗauka ta duba. Jikinta ne kawai ya kama rawa, ta ɗago ta kalle shi, ta sake maida ta kalli takardar. Ta yi haka ya fi sau biyar don ta rasa abin faɗa. Ruɗani ta shiga ko farin ciki ne mata yawa. Abin da ta daɗe da fidda ran samu, abin da zuciyarta ta daɗe da jaddada mata cewa ya mata nisa. Cikin wani irin sulo ta zamo akan kujerar ta durƙushe a gabansa, hawaye yana sakowa akan kumatunta. Tabbas da a ce ba shi ɗin ne yau a gabanta ba, babu abin da zai hana ta daka tsalle ta rungume shi. Ƙafafunsa da ke harɗe ya ɗan motsa yana zuba mata mayatattun idanunsa. Sai dai farin cikin da ta tsinci kanta a ciki ya hana tasirantuwar kallon nasa a gare ta. "Ina roƙon Allah ya azurta zuciyarka da farin ciki fiye da wanda ka saka ni a yanzu. Allah ya baka ikon sauke nauyin al'umma da ke kanka. Ya kare ka daga dukkanin wani ƙi na zahiri da na ɓoye. Allah ya ɗaukaka ka a saman maƙiyanka kai da zuri'arka baki ɗaya. Allah ya cika maka burinka na alkhairi, ya kyautata maka da sakamakon aljanna a ranar da ita kaɗai ce a bar ƙishirwa ga kowane irin rai." Tun da yake, tun da ya zo duniya, ko ya ce tun da ya mallaki hankalin kansa a rayuwa, wani mahaluki bai taɓa masa makamanciyar wannan addu'ar ba. Saboda shi mutum ne da idan ya alkhairi baya taɓa zama a wajen don jiran a gode masa ko a yabe shi. Baya son yawan yabo a gaban ido. Dan ya yi imani da yana sa mutum ya fara aikin riya. Dan yabo na saka shauƙi a zuciyar wanda aka yi wa, da tunzuruwar shaiɗan a wani lokacin. Ya limshe idanunsa a hankali na kusan mintuna 2, sai kuma ya buɗe su a kanta. Bai ce mata komai ba, sai nuni da ya mata da hannu alamar ta koma kan kujera. Ba ta yi musu ba ta miƙe ta koma. Kwalin tishu da ke kan center table ɗin ya sa yatsansa ya tura mata gabanta. A nan ɗin ma bata musa masa ba ta zara ta goge fuskarta tas tana haɗiye zuciya. Tsawon wasu mintuna ɗakin ya ɗauki shiru, sai jan numfashinta kaɗan-kaɗan irin na wanda ya kuka. Tsam ya miƙe daga inda yake zaune, hakan ya sa Rauda sake mai da kanta ƙasa saboda kunyar wandon jikinsa. Duk da ya fahimci hakan bai mai da kai ba, ya taka a hankali bayan kujerar da take zaune, kamar zai wuce sai kuma ya tsaya daidai saitinta. A bazata cikin rashin tsammani Rauda ta ji saukan numfashinsa a gefen fuskarta. Alamar rankwafowa ya ta bayan kujerar. Sosai ta daburce, jikinta ya fara tsima. Dan tun asali ta riga ta sa wa kanta tsoron kusantar wani ɗa namiji, saboda kare kanta daga faɗawa tarkon lalacewa. Ta wani gefen kuma mamakinsa ne yake sake dulmiya ta a ruɗani. Dan abubuwan da yake mata bata yi tsammani ba. Ba su ta hanga a idanunsa kafin aurensu ba. Ba ta tunani shi ɗin masu ya yi mata tanadi. To me ya canza shi? Ko dai yana zargin akwai masu son amfani da ita ne domin a cutar da shi? Ko dai, ko dai. Har ma ta rasa lissafin da za ta yi saboda tasirin saukar da numfashinsa ke mata akan dokin wuya. Yana tada mata tsikar jiki yana yamutsa jinin jikinta. Ramadan da ke lura da yanayin nata ya basar abinsa. Don kuwa da gaske tunanin Rauda na da kamanceceniya da wani ƙulli da ke cikin ransa tun farko. Ko ya faɗa ko kar ya faɗa, tabbas zuciyarsa bata yarda da ita ba kafin yau. Shi yasa yake binta ta matakin da ya tsara domin tabbatarwa. Cikin magana kamar raɗa ya ce, "Me ya tukuici na?" Hannayenta ta matse cikin juna, da yanda ya magana cikin kunnenta tsigar jikinta ba ƙaramin yamutsa ta yi ba. Ga yawu kaɗan ya rage sarƙe mata numfashi. Ta so jan jikinta gefe, sai dai ya hana hakan ta hanyar zagayowa gefen damarta, kasancewar har yanzu a rankwafe yake. Sai ya mata rumfa da ko numfashi ta kasa saki da ƙarfi. Gara ɗazu kujera ta musu katanga, yanzu ko ɗaya hannunsa ma idan ta ce a jikin kujerar za ta manna, to a kansa za ta kwanta. Ta gaba kuma ya tare ko ina. Sai kawai ta ji ƙwalla sun ciko mata idanu.
Magana take sanyi amma ta kasa, sai leɓenta da ke ɗan motsa kaɗan kaɗan. Gaba ɗaya dariya ta bashi, amma sai ya dake abinsa. Duk da ya fahimci kusancinsu ne matsalarta, amma ya ƙi ya janye jikinsa. Kin zama kurma ne? Da sauri ta girgiza kanta tana ɗan matse jikinta waje guda. Me kake so? Ta faɗa da ɗan rawar harshe. Karan farko ya saki wani guntun murmushi da shi kansa a ƙirjinsa kawai ya ji abinsa. Sai kuma ya miƙe daga kanta, ya taka zuwa kujerar gefenta ya zauna. Wayarsa da ke faman vibration ya ɗauka. A yanda yake magana za ka fahimci mai muhimmanci ce, sai dai kuma ɗan walwala da ke kan fuskarsa ta ƙarasa ɓacewa gaba ɗaya. Sunan ma da ta ji ya ambata ya tabbatar mata da Gimbiya Su'ada yake waya. Kusan mintuna 3 ya ajiye wayar ba tare da ta bashi damar yin wata ƙwaƙƙwaran magana ba. Leɓensa na ƙasa ya tura a cikin bakinsa da ƙarfi ya shiga tauna shi. Ya rasa meye manufar maɗin da zuwan Sulbuna gidan su zauna. Abin takaicin ma a yanzu har da sharaɗin kar a kuskura a aje mata yara a sashen baƙi. Dole ya ci uban yaran nan gwargwadon iko a wannan karan. Dan zai sa musu ido sosai tare da musu abin da ko an ce su zo za su ce a'a. Ganin yadda yanayinsa ya canza zuwa ɓacin rai sosai ya sa Roda da zuciyarta har yanzu take kai kawo ɗan duban agogon ɗakin. A ɗan ɗarare ta ce, "Zan je ne sallah, magariba ta yi." Bai ce mata komai ba, sai dai ya kafe ta da ido kamar mai son gano maganin takaicin da ma ta cusa masa yanzu a jikinta. Kanta ta dukar ƙasa, wani ɓangare na nasihar Anna da momin na kai kawo a zuciyarta. Idan kin gan shi cikin fushi, ko da baki kika ɓata masa rai ba, ki masa magana mai daɗi wadda za ta kore masa fushin nasa ko da ba zai saurare ki ba. Idan har kika gusa a wajen, zai mai da hankali ga maganarki, kuma fushinsa zai kwaranyi. Ƙimarki kuma ta sake girma a idanunsa, har ya ji wata ranke kika fi kowa cancanta da ya tunkara da matsalolinsa. Boyayyen numfashi ta ja a hankali, zuciya tana ƙara tunzura ta akan ta gwada ko da ku ba zai kula ta ba. Kallonsa ta ɗan sata, gani yadda ya limshe idanunsa yana faman taunar leɓensa da ta fahimta ya zame masa ɗabi'a, ya sa ta haɗiyar busasshen yawun da ya tokare mata maƙoshi. A kowane lokaci haƙuri shi ke kwaranye abin da zuciya bata so ba, ko da ɗacinsa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ta faɗa cikin matuƙar dauriya da ƙundin bala. Bata kuma jira amsarsa ba ta kwashi kwanonin abincin da admission letter ɗin da ya bata ta kama hanyar fita cikin sassarfa. Zuciyarta na lugudan duka kamar za ta fito. Dan san bata yi tunanin za ta iya faɗa masa magana da ta faɗa ɗin ba a yanzu. A hankali ya buɗe idanunsa da suka canza launi ya zuba mata, har ta fice daga ɗakin bai iya ko motsa ba. Abu biyu ke masa kai kawo a rai, mamakinta da kuma ƙarfin halinta. Rauda kam ko da ta koma ɗaki bayan ta idar da sallah, admission ɗin ta sake ɗauka ta duba sosai. Sai lokacin ta samu damar fara tsallen murna, dariya na kubuce mata da hawaye a lokaci guda. Ina ma tana da waya, da ta kira momi ta sanar mata, kai har su Fatisa da abansu ma sai ta faɗa musu. Bata sake bi ta kan Ramadan ba, sai dai ta kasance cikin ɗimbin farin cikin da ya bata a wannan daren. Washe gari bata ganda ba, ta shiga kicin da taimakon Mama Ladi da Kuku suka shirya karin kumallo. Dan bata san yau ma ba zai fita ba. Daga haka ta koma ɗaki ta kwanciyarta, don murna bata bari ta yi baccin arziki ba daren jiya. Sosai ta sha barci, don sai wajen 12 ta tashi. Ta shiga wanka bayan ta kimtsa ɗakin. Tana tsaka da shirya ta samu sako daga Mama Ladi cewar ta yi baƙi. Yin baƙi yanzu ba baƙon abu ba ne a gare ta. Da haka ta canza akalar shirin nata da ta yi niyyar yi daga doguwar rigar jallabiya ta saka les. Tuni mama tambaya ta yi musu masauki da tarba da ta dace da su. Dan kuwa an ta hannace matar vice president da wasu hamshakan mata kusan su shida. Tabbas duk sun girme ta da finta wayewar rayuwa. Amma ita ma zama da Mama Ladi da Mama Tambaya, ga huɗubar Bilkisu da Anna da ta samu, ga wanda su Antana suka saka aka mata tun kafin ta shigo gidan. Ya sa zuwa yanzu in dai dressing ne ba za a nuna mata komai ba. A ɓangaren nutsuwa ko dama kowa ya sarau da alhamdulillah ba ta da matsala ta nan. A gefe kuma duk abin da ya haɗa da Anta Hanna takun saƙa take masa. Dan kar ku manta, a fuskar Rauda yarinya ce mai haƙuri. Sai dai su Anta Hanna ba su taɓa tunanin murɗaɗɗen hali ne da ita a baɗini ba. Da sallama suka shigo falon, masu tsaronta da Mama Tambaya da Mama Ladi na take mata baya. Tabbas Rauda first lady ce da jinta ya fi ganinta. Ta zauna fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi, ƙasan zuciyarta kuma ɗauke da addu'a. "Mom, barkanku da zuwa," ta faɗa idanta akan Anta Hanna da ke mata kallon mamaki. Don wani kyau da cikar kamala Raudan ta sake mata har da ƙiba. Ga wani buɗewa da ta ga idanta ya ƙara yi. Da alama yarinyar nan dai ta san namiji zuwa yanzu. Anta Hanna ta raya a ranta, dan a tunaninta sanin namiji ga 'ya mace shi ke buɗe kanta da idanu. Murmushi ta saki na basarwa ta amsa Rauda cike da tsantsar kulawa. "Oh my baby, ko dai na yi jika ne, irin wannan kyau haka?" Kunya ta kama Rauda, amma sai ta dake, ta saki murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. Sauran matan da ke ɗan dara suka shiga faɗin, "Ashe kuwa muna da gagarumin biki."
Nan ma dai Rauda bata ce musu komai ba, sai murmushi da ke fuskarta da har yanzu bai gushe ba. Har suka taɓa ɗan barkwancinsu bata tsoma musu baki ba, don dukkaninsu a haifa sun haife ta. Mutum ɗaya ce a cikinsu za ta iya kira da yaya, don ita bata kai su shekaru ba. Bayan sun ajiye barkwancin nasu a gefe aka gaisa a mutunce. Rauda bata bada ƙofa da wani a cikinsu zai amfani da ƙarancin shekarunta ya kawo mata raini ba, ko da ko a magana ne. Antana ce ta yi mata bayanin dukkaninsu matan ministoci ne, kuma sun zo ne don su yi godiya a gare ta da kuma gaisuwa ga shugaban ƙasa. Rauda ta ɗan jinjina kanta, cike da nutsuwarta da salon jin kai da Antanan take ganin kamar Rauda ta fara, take bin su da kallon ƙasan ido. Sai da ta ja kusan mintuna 2 kafin ta fara magana. Mu ma muna godiya da ziyara. Allah ya bar zumunci. Shugaban ƙasa kuma zai ji saƙon gaisuwarku. A kaikaici Antanan ta ɗan waro idanu waje, ta shiga ƙyafta ma Rauda idanu, amma sai Rauda ta basar kamar bata lura ba. Ganin haka Antana ta miƙe tana faɗin, ya kamata ku ɗan taɓa wani abu ko? Bara uwa da ya su zuge labule. Murmushi dukkaninsu suka saki, dan tuni ta riga da ta gama baza musu alaƙar da ke tsakaninta da Rauda. Kuma kamannin da suka gani tsakaninta da Rauda ma ya sake tabbatar musu da hakan. Kamar Rauda ba za ta miƙe ba, sai kuma ta tashi a nutse suka nufi ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon. Suna shiga Antana ta damƙi hannunta ta mai da ƙofar ta datse. Ke, kina da hankali kuwa? Kin san su waye waɗannan matan? Kafin Rauda ta ce wani abu ta ci gaba da faɗin, to ki saka hankalinki a jikinki. Waɗannan dukkansu za su iya siye garin ku hutawa da kayan da ke cikinsa. Kin wani zauna kina musu wani yatsuna da jan aji dan sun ce suna son ganin shugaban ƙasa. Rauda da ke binta da kallon mamaki ta ce, to amma mum, shugaban ƙasa da ke ofis yanzu ta ina zan kai su wajen shi? To ko a gida yake maganin shugaban ƙasa ƙaramin abu ne? Antani da ke hararta ta ce, ke wuya, kina kwana da mutum a gida ɗaya amma biki san komai nasa ba? To abban Samha ya sanar min cewa sai Monday zai tafi ofis, yana gida. Wai kina ma aikin da muke buƙata a gidan nan kuwa? Ko zaman samun canjin waje da canjin kaya da Asabe bata taɓa sa makamantansu ba kika tsaya yi? Sosai maganar Antana ta ƙarshe ta soki Rauda fiye da komai, amma sai ta danne ta saki murmushi, ta kuma ƙi cewa komai. Wani irin takaici ya turnuƙe zuciyar Anta Hanna, ta ji kamar ta shaƙi shegiya ta huta. Dan ita ba ma hangen Rauda za ta iya cin amanarsu take ba. Zuciyarta kawai tana bata Raudan ta shigo daula ne take son fara raina mata wayo da tunanin tana daidai da ita. Ganin Anta Hannan ta lula duniyar tunani, Rauda ta tunanin ta maido da ita. Dan ta fahimci fitowa Anta Hanna ainihin kanta yanzu ba nata ba ne. Cikin murmushi da nuna ɗauki ta ce, "Mom, dama wallahi ina ta son na ga wani a cikin ku. Ya samar min makaranta fa." Firgigit Anta Hanna ta dawo hayyacinta, sai kuma ta saki murmushi da faɗin, kai, alhamdulillah da wannan labari. Na ji daɗi dan yayi abin da ya dace. Dama da batun na zo a raina. Dan ya kamata a ce ke ma yanzu kin fara fito da kanki a wajen jama'a sosai. Ba wai ki kuma a cikin gida ba kamar kowace mace. Kar fa ki manta ke first lady ce. Don haka ki masa maganar ya baki ofis, ke ma ki fito duniya ta san ƙoƙarinki. Cikin mamaki Rauda ta ce, "Mom, ofis kuma?" "Eh, ofis. Ko kina nufin haka zaki ci gaba da zama kumshi a cikin gida? Ke wai kin san ma me ke miki ciwo kuwa? Kina matsayin matar shugaban ƙasa amma kowa ya baki da shi? Wai ina karatun da Safina suka koya miki ne? Ba dai a banza ya wuce ba." Rauda ta ja ajiyar zuciya kawai ba tare da ta ce komai ba. Haka ya sake tunzura zuciyar Anta Hanna. Cikin takaici ta ce, to wallahi idan ma za ki dawo cikin hankalinki ki maza ki dawo. Ba zai yi ki zauna kina mana ƙauyanci da shirme ba. Kin san nawa tsohuwar first lady ta narkar na kuɗi ko akan a koya miki wa'annan abubuwan? Amma Rauda gaba ɗaya kina nuna komai bai shiga kanki ba? Mom, ni fa ba wai bai shiga ba ne. Kawai dai duka yaushe na shigo gidan ne. Ko fa wata 2 ba a cika ba. Yanzu dan Allah idan ya ga na fara rawa kai tun yanzu ai sai ma ya gane komai. Shi fa ba irin yadda kuke tunani ba ne. Mutum ne mai lura da saurin fahimta. A yanzu haka ma ba wai ya gama yarda ban da alaka da wanda ya so kashe Baffa a filin Idi ba ne. Kusun uban can, ku ji min ɗan iskan yaro. Duk yankan da kika sha bai gani ba zai ma riƙa ɗaukar haka? To ai ko zai gane kuransa wallahi. Yanzu abin da zan faɗa miki shine, komai zai baki na magani kada ki sha, ko shi ko danginsa. Dan na kula wannan shegiyar uwar tasa za mu dama da ita ne. Kaɗan daga aikinta ta bi kowace hanya don ta daƙile ki daga ɗaukar ciki. Ni kuma babban buri na a yanzu in ganki da ciki. Don ko ba komai ke ma ya kasance kina da wani kaso a dukiyar Taura. Sannan shi ma shugaban ƙasar komansa ya zama namu ne. Abu na biyu kuma, ki fito ki nuna masa ke ma kina son ki fita a dama da ke a harkar mulki. Don haka a baki ofis ɗinki. Kuma wallahi ki nemi waya don bana son wawanci. Ko kina nufin duk sanda nake son magana da ke sai na tako kafa na zo a matsayina na matar vice president? Kai kawai Rauda ta jinjina mata, a taƙaice ta ce, to du zan yi. Kar ma ki, cewar Anta Hanna a kufule. Tarƙashi. Lallai Rauda aiki ja yana gabanki. Masu saurare, Anya ko za ta iya kara da tugun sa'an ta Hanna? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.